Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kamar dai yadda kuka sani, sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad, ɗaya daga cikin ma'aikatan Annur Islamic Medicine and Herbal.
Ina ƙara amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da al'ummar birnin Tawa da kewaye. A wancan zuwan da muka yi, an samu matsala na kufir na rashin wutar lantarki, saboda haka kayayyakinmu na aiki ba mu samu damar aiki da su ba. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu sake zagayowa a karo na biyu insha Allahu. Za mu sake kawo ziyara cikin birnin Tawa. Za mu yi aiki ranar 5 ga watan 12, wato zai kama ranar JD kenan. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7. Saboda haka waɗanda aka fara yi wa aiki akan matsala na karantar al'aura suna iya dawowa domin ci gaba da yi musu aikinsu in Allah ya yarda, ko kuma waɗanda al'aurarsu ta mutu su ma suna iya ziyartar mu domin a yi musu aiki akan wannan matsala. Ko masu fama da matsala na tension za su iya zuwa a yi musu aiki in Allah ya yarda, jikinsu ya dawo aiki. Za mu yi wannan aiki ne a ofishinmu da ke nan kan titin likitar Dello kusa da gidan Bala. Za mu yi wannan aiki na tsawon sati ɗaya in Allah ya yarda, kamar da muka yi alkawari. Da wannan nake kira ga masu matsala irin ta rauni ta mazantaka ko kuma matsala na hawan jini wanda ya shanye musu gefe guda. Za mu yi wa mutum aiki na tsawon kwana 3, insha Allahu jikin mutum zai dawo aiki. Ga masu matsala na iska, muna tare da ma'aikatan da suke aiki akan abin da ya shafi iska ko sihiri. Insha Allahu a waɗannan kwanaki da za mu yi, za mu raba mutane da dama da cututtukan da ke damunsu cikin ikon Allah.
Sai kuma garin Tasawa, inda za mu fara ba da magani daga ranar 15 ga watan 12 zuwa 19 ga watan 12.
Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 a cikin birnin Tesawa. Saboda haka al'ummar Tesawa da kewaye, muna gayyatar ku zuwa taro na ba da magani da cibiyar Annur za ta gudanar a cikin garinku.
Wannan babbar dama ce ga al'ummar Tawa da kuma Tesawa. Ku yi ƙoƙari domin halartar wannan babban taro na ba da magunguna da za a yi.
Wannan babbar dama ce wanda ba a kowane lokaci ake samunta ba, saboda haka ina gayyatar al'ummar birnin Tesawa domin halartar wannan taro na ba da magani da za mu yi.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi to kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Muna jiran ku jallabiya a bayan ga sunan ganin idan.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Lafiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba. Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma. Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta.
Yawwa, zagayo nan, Badariya. Kina ji na? Kin dai haddace dukkan maganganun da na koya miki ko?
Na haddace, baba. Baba, kar fa ka samu damuwa. Ka san ni akwai ni da ɗaukan abu. Zan ma ƙara da salailayen mu namu na mata.
Madalla Badariya, banda tuntuɓan harshe. Kina ji na? Kar ki je kina yi kina wasu kalmomi kamar koya miki aka yi. Ki zama kamar jarumar fim. Kin san su 'yan fim yanzu nan za a karanta masa abu sai su haddace da ƙwaƙwalwarsu. Amma in suka zo suna yi sai ki ji kamar da kansu suke fitarwa. Ina so ki zama mai magana mai laushi. Ki yi emotion, ki tafiyar takama da murya mai daɗi mai jan hankali. Bi sauti adi in azbi wa min hairin fataha mihi kamar haka. Baby, ya kake? Na lafiya lau, my sweetheart. Irin dai maganar da za ta sanyaya wa namiji zuciyarsa. Yawwa.
Baba, kar ka damu, ka yadda da ni.
Na yadda da ke, Badariyatul Madani. Allah ya maki albarka. Wai wai wai. Abin da nake so da ke, ki tsaya ki nutsu, ki bani aron hankalinki. Akwai abin da nake so in gaya miki. Kin ga lissafin da yake cikin zuciyata, idan kika zama gimbiya, ɗanki ya zama ɗan sarki, ku kuke da riba. Ba ku da sauran matsala a rayuwarku. Kukan Allah ya muku mai nayis, ni kuma ta bai bai ina can lahira ina turo muku da addu'a. Kin gane? Yawwa. A tareraye shi da murya mai daɗi mai jan hankali. Ta tura suna cewa walking majestically. Kin dai sani yanda uwarki take min a tsakar gida. Ba kunyar ku take ji ba. Saboda irin wannan ranar na tarerayen miji, kar ki bani kunya. Yanzu mu je, yana jiran mu.
Allah ya taimake ki, ban ji daɗin abin nan da ya faru ba. Na so a ce ina kusa da ke in taimake ki da shawara ko kuma da rarrashi. Duk da na san cewa abin ya fi ƙarfin rarrashi.
Safiya. An mun wulaƙancin da ba zan taɓa mantawa ba. Bello ya yi wa zuciyata illa. Kin san wace iriyar illa ya mun?
A yanzu haka babu abin da nake sakawa sai mugunta a cikin zuciyata. Ba ni da buri illa na ga na rama abin da aka min. Kawai sai na dinga tunani. A ce Bello ya yi haɗari ya karairaye, ko kuma ya faɗo daga saman jirgi, ko kuma ya nutse a cikin ruwa kamar yadda fasinjojin Titanic suka yi. So nake kawai ya mutu ya bar duniya ya bar ni daga ni sai Bintu.
Ranki ya daɗe, ai ko yana raye za mu iya hukunta Bintu. Zai ma fi kyau a ce yana raye Bintu ta wulaƙanta yadda zai gani ya shaida.
Safiya, an cutar da ni.
Ranki ya daɗe, yanzu ta ya za mu ɓullo wa al'amarin? Ya kamata ki koma gidansa don ya zama kina kusa da ita.
Ba zan taɓa iya zama kusa da Bintu ba. Idan na zauna kusa da Bintu baƙin ciki ne zai kashe ni Safiya, kafin na ɗauki matakin da zan ɗauka a kanta. Bello ita yake so ba ni ba. Ni kuma duk lokacin da zai nuna mata wannan soyayya ji nake kamar ana suka na da wuƙa.
To ai ranki ya daɗe, sai mu hayo hayan mutane kawai mu tura a kau da ita.
Ba na so a yi yanda za a gane. Amma yanzu haka na tura mutane can daɓe suna min aiki a kansa.
Allah ya taimake ki. Allah ya ba mu nasara.
Badariya, bayan raunin da Bintu ta yi min, ban sake zaton zan sake kamuwa da son wata mace nan kusa ba. Amma daga lokacin da na ganki, sai na rasa ya aka yi kika samu nasarar samun gurbi a cikin zuciya. Sai dai ban san halin da taki zuciyar take ciki game da ni ba, Badariya.
Na ji daɗi sosai ta yadda ka nuna min yadda kake ƙaunar Bintu. Soyayyar Bintu za ta iya fita, soyayyar wata ta shigo, ta mamaye gurbin da Bintu ta bari. Mahaifina yakan ba mu labari akan irin wahalar da ka sha a soyayyar Bintu. Mahaifina ya ce shi shaida ne akan damuwar da ka shiga bayan kai mutum ne mai haƙuri, mai tausayi da kuma riƙon amana. Mahaifina yakan ba mu labari yana kuka saboda tausaya maka. Ni ma shine dalilin da yasa nake kwana ina kuka saboda tausaya maka.
Allah sarki Badariya, gaskiya ne Tafida yana so na, sannan kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da yake tausaya mu. Sai dai kuma har yanzu baki bani amsar tawa tambayar ba. Ya zuciyarki take ji game da ni kuma wane hali take ciki a yanzu game da ni? Saboda ni gaskiya bana so na sake yin kuskuren auren macen da ba ta so na.
Ita kanta Bintu ban san wace irin zuciya Allah ya bata ba. Ai mutum ko a kasuwa ya ganka, kai ko a kan titi ya ganka, wallahi in dai mace ce sai ta yi sha'awan ya za a yi ta mallake ka. Balantana a gidan sarauta, ɗan sarki.
Allah sarki Badariya kenan.
Ina so na tabbatar maka, na daɗe da fara son ka tun kafin na ganka ido da ido. Balantana yanzu da gani ga ka kuma ina jin kalamanka.
To kin ga sai dai mu ce masha Allah kuma alhamdulillah. Buri ya cika kenan.
Yawwa! Ja'ira, ja'ira.
Ni dai fata na Allah ya sa na zamo silar farin cikinka. Sannan na zamo sanadin da zai sa ka manta da Bintu. Sannan na zamo sanadin ɗinke ɓarnar da Bintu ta haifar a cikin gidanku. Gaskiya ban ji daɗi ba ta yadda aka ware yayanka gefe aka raba ka da shi. Saboda na ji labarin yadda kuka taso tare cikin farin ciki, kuka shaƙu da kulawa da ƙaunar juna.
Kai ka kai, daga ganin fuskar ja'iri kalamai sun fara ratsa shi yagwatawan.
Abin da Bello ya yi dole a ware shi a gefe.
Sannan kuma abin da mai martaba ya yi haƙiƙanin gaskiya daidai ne. Tunda ya zaɓi zai iya rayuwa da Bintu, ba sai a bar shi ba idan yana ganin ita kaɗai za ta zama masa farin ciki, a bar shi zuwa wani lokaci ya gani.
Insha Allah na san wani lokaci zai neme ku.
In ma ya ga dama kar Allah ya sa ya neme mu. Wato Badariya, me abin da yake tsakaninmu ni da ke. Na yarda za ki zama silar farin ciki na, amma ba za ki iya ɗinke ɓarakar da take tsakanina da Bello ba.
Allah ya huci zuciyar mai martaba. Tuba nake idan dai har na ɓata maka rai.
Badariya, ba ki ɓata min rai ba ko kaɗan. Kawai ba na son maganar Bello ne ko kaɗan.
Ai na san ba za ki ban kunya ba. Allah dai zan duma miki albarka. Wai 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 kai. Wallahi sai na baki credit da detention amma a baki na. Wai wai wai. A a a a. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Yarinyar nan ta ɗau hadda. Ta ɗau hadda.
Bintu.
Ranka ya daɗe.
Ya kika ji yanayin iskar wajen nan?
Akwai sanyi, ga kuma yadda ganyaye suke kaɗawa ta ko'ina, ga kuma gurin shiru sai sautin tsuntsaye masu daɗi, ga kuma kai a gabana. Wallahi na daɗe ban ji farin ciki irin na wannan ranar ba, kamar a aljanna nake ji.
Aini wannan horo da mai martaba ya mun gaba ta kai ni, saboda ya ba mu damar zama mu keɓance mai rayuwa cikin jin daɗi, babu takura, babu matsi, kuma ba sa ido.
Ranka ya daɗe, ya kamata ka dinga zuwa ziyara akai-akai ko da ba tare da ni ba. Hakan ya dace.
Ai mun yi wannan maganar da ke Bintu, kuma na faɗa miki cewa zan riƙa zuwa. Ko da ba zuwan kaina ba. Mai martaba yakan gayyaci hakimai da dagatai da kuma sauran masu muƙami akai-akai domin tattaunawa. Sa'annan kuma ana kai masa ziyara a kowane ƙarshen wata. Bintu, mai martaba ubana ne har gobe, matsayinsa babu wani abu da zai canza. Sa'annan kuma mama mahaifiyata ce, Mu'azzam kuma ɗan uwana ne. Kuma ina fatan nan ba da daɗewa ba insha Allahu zamantakewar mu za ta dawo ta ci gaba kamar yadda take a can farko. Sai dai ina so ne mutane su fahimce ni, sun kasa fahimta na. Ya kamata su gane cewa wannan abin da yake faruwa ba yin kaina ba ne.
Gimbiya Fa'iza, ita kuma yanzu wane matsayi take da shi?
Matsayinta shine Gimbiya Fatima Bintu. Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da kika fi so. Amma kuma na ga cewa tunda muka zauna hannunki bai kai kanshi ba.
Don Allah ka matsar min da shi kusa da hancina. Wallahi kwata-kwata ba na son ƙanshin shi.
Me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Ya kamata a ce baki ɓoye min ba. Kin faɗa min meye dalilin da yasa ba kya son abin da na san cewa kina so.
Wallahi ba na so. Kuma ban san dalili ba.
To ni zan nemo dalilin.
A ina kenan?
A wurin likita.
Ai ni tuni na yi magana da iyayena ma. Sun ce kawai in ɗan ba su lokaci za su yi takakkiya har alƙalerin. Ai ba komai kamata a yi saurin sanar ma da Yarima ba, sai komai ya lalace. Amma tun da iyayena suna raye, kin ga su ya kamata in fara sanar ma da maganan aurena.
Ga su can wallahi, su ma suna ta shan soyayyansu a gefe. Ga su can sai fara'a suke suna murmushi. To shikenan, za su ji. Hai. Amma gaskiya Halima fa tana matuƙar ji da Gimbiya Bintu.
Ai ba ƙaramin hikima aka yi ba wajen haɗa su, domin za ta taimaka wa Gimbiya ƙwarai da gaske.
Za a samu ƙaruwar nutsuwa da farin ciki. Kai ma kuma za ka samu nutsuwa da daraja a gurinta.
Amma wai wace ce wannan Haliman ne?
Kar ku ga laifinsa. Ai shi bai san ta ba. Sannan sabon shiga ne shi a wajen Yarima.
Gidan sarauta.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamararsa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka.
Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Yawwa. Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ce da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano.
Sugar.
Spice by Mina, ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare. Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki.
Ƙamshi mai daɗi
ga abincin iyali.
Spice by Mina.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala, nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Gidan sarauta.
Tsakaninki da Allah, maganar da kika gaya mini gaskiya ne?
Wallahi ranke daɗe, baki bina bashin rantsuwa. In dai ba yanzu suka rabu ba, to tabbas Yarima Mu'azzam yana tare da Badariya 'yar gidan Gwamma ta gidanmu.
'Yar gidan Tafida.
Ai ranke daɗe, ba Tafidan ba ne matsalar. Shi mai gidanmu matsalarsa yana da sakin baki da son gulma ga kuma son abin duniya. Wallahi ranke daɗe, labarin mahaifiyarta ba kyau. Don ma fa cewa aka yi sai da ta gama yawon barikinta suka haɗu aka ɗaura aure. Wasu ma na cewa da cikin ta shigo gidan, don ko kaɗan ba ta kama da Tafi da kogonmu.
Me ma sunanki kika ce?
Ranke daɗe, sunana Kyauta, ni ce matan Tafi da na biyu.
Kin tabbata yanzu haka Mu'azzam suna tare?
Eh ranke daɗe, kuma Tafi da ma da kansa ya kai ta gurin Mu'azzam. Ki ji rashin kunya dan Allah.
To shikenan. Na gode. Tashi ki fita.
A ranke daɗe, a yanayin yadda na gani a auren wancan tsinanniyar da ta zo ta ruguza gidan nan, shi yasa tun guri na ce bari na zo na ankarar da ke kar a maimaita irin tafkar da aka yi a baya.
Ki tashi ki fita na ce.
Dan Allah ranki daɗe, kar ki bari tafi.
Ke, ki bar gabana. Na ce miki ba na son ganin kowa a kusa da ni.
Allah ya huci zuciyanki ranki daɗe.
Lafiya ranki shi daɗe, wani abun ta miki ne?
A ba abin da na yi mata.
Mu je in raka ki.
Ranka ya daɗe. Allah ya ja zamani. Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Ya isa, ya isa Tafida. Ba na so kana duka mun saboda ka ga yanzu kai uba ne a tare da ni.
Ranka ya daɗe. Ai tunda na duka ɗin kuma yanzu umarni ka bani to na taso. Amma ranka ya daɗe, ina so ka sani. Babu wani sarki na ɗan sarki da ya isa ya shigo gidan sarauta bai gaida sarki ko ɗan sarki ba. Mulkin ake gaisarwa ba sirkantaka ba. Allah ya ja zamaninka.
To amin.
Ai ɗan sarki sarki ne.
Amin. Wato Tafida, magana za mu yi da kai akan Badariya.
To ranka ya daɗe.
Abin da nake so, haƙiƙanin gaskiya na gamsu da Badariya.
Gaskiya ne.
Amma wannan maganar daga ni sai kai, bana son kowa ya sani.
Wa ranka ya daɗe. Ai ba wanda zai ji wannan kalmar wasu tara wa alaikum, ai daga ni sai kai. Ai na faɗi wannan kalma ai kamar na tona asirin kaina ne. Ni ma ai ta shafe ni.
Gaskiya ne, saboda abin da nake so shine idan wannan wutar ta lafa, in ya so sai in tunkari mai martaba da maganar da kuma ita kanta mama.
Allah sarki.
Da Allah wannan sirrin mu riƙe daga ni sai kai sai kuma Badariya.
Eh, gaskiya ne ranka ya daɗe, ai ba wanda zai ji labarin an zo nan gidan gonan nan. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Wannan yarinya.
Halo, salamu alaikum. Nama. Eh, ina gidan. To shikenan. To shikenan.
Ranka ya daɗe. Ya na ga kamar ranka a ɓaci kana ansa waya?
A'a, mama ce ta ce tana jira na kuma yanzu take son gani.
Eh, gaskiya maza je ka. Kiran mama ba wasa ba. Ranka ya daɗe. Allah ya ja zamani.
Yadda ta yi min kiran ne sai na ji kamar ko da alamun ta san wani abu da yake faruwa ne.
Ba komai, in Allah ya yarda alheri ne. In ma ta sani ai kai ma abocin hikima ne. Ka san yadda za ka yi kauce lamarin ranka daɗe. In ran sarki ya ɓaci fa kai kake ba shi haƙuri ya haƙura.
Shikenan, bari mu je in taka muku, akwai saƙo da zan bayar sai ka ba wa Badariya.
To ranka ya daɗe.
Godiya nake mai gusa da kewaye.
Gashi nan amana a hannunki. Kyan haifu. Kyan haifu. Wallahi ranka ya daɗe, ka san abin da take nufi da wannan kalmar? Wato daɓe ma sai ya zama a ƙarƙashinka, hakimin daɓe kuma ya zama.
Mu je dai in taka muku.
Eh, kai yarinyar nan.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Lamarin fa Alhaji, ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ba rijista, ka yi bayani kawai kanka tsaye, ai ina jin ka.
Alhaji, wannan takardu da kake gani duka takardu ne na ƙararrakin mutane da suka yi ƙaranka. Kotu ta yi bincike ta gano ingancinsu, kuma har an sa kadarorinka a kasuwa saboda a sayar a biya mutane hakkinsu.
Ba rijista.
Am Alhaji.
Ba dai kofin takardodin yin dukkan yana hakan ka kuma san dukkanin inda kadarorin nan suke? Kofin takardun kuma yana gurinka? An gama lissafi, ka gama haɗa kiyasin gaba ɗaya abin da ya kama?
Na yi.
Yanzu kana ganin idan gaba ɗaya da ƙarshe in aka gama kowa aka sallami kowa akwai abin da zai rage?
Alhaji, sai dai haƙuri. Muddin za a biya kowa da kowa hakkinsa, ba abin da zai rage a cikin dukiyar. Saboda a yanzu haka da muke magana, wata tsohuwar roadmaster take gidanka an mata kuɗi ₦10,000.
Ka tuna wannan road master da na yi samartaka da shi?
Na tuna.
Shi ne fa. Kuma shi ma ɗin fa ka san wato wani yaro ne na sa maka ya sai da gonan mahaifinsa. A ciki na inda na samu kuɗin da na sai mashin ɗin nan kenan.
Ba mahaifin Tanimu ba?
Shi ne.
Ai idan baka manta ba, sanadiyar sai da wannan gonar shi sa mahaifinsa ya rasu. Barista, yanzu me ake ciki?
Ta iya yiwuwa idan aka ɗaukaka ƙara kotun gaba aka yi nasara, so za a samu rage ragowar wasu kaya. Musamman in aka yi duba da wasu takardu da ba su cika ba, wasu kuma 'ya'yansu ne suke neman hakkin iyayensu.
Yawwa. Za a iya yin hakan dai ko?
Saboda
Ai, ɗan barista, ba za a yi haka ba.
Ya ana ƙoƙarin nema muku sauƙi kana faɗin haka.
Ba sassauci kake nema mana ba, masifa kake neman jefa mu. So kake mace aikin mutane da wanda ba namu ba. Dada. Duk abin da yake a ƙasa in dai za a biya mutane aikin su kawai a yi. Ko da za mu rasa iyaka, ko da daga iyakan jikin mu za mu tsira, lalle a biya mutane aikin su. Ba ma so mu sake ci daga wuta.
Amma kai, alhamdulillah. Yanzu ne da cewa kaka ka zama mutumin kirki.
Masha Allah. Alhaji, mu ɗauki shawarar kaka domin za ta taimake mu gaba ɗayan mu. Ba na so ka je ka mutu ka kwanta a kabarinka ga aikin wasu.
Kakana.
Dada.
Abin fa da yawa. Rayuwar talauci ba ta da daɗi fa ko kaɗan.
Rayuwa a cikin jahannama ta fi talauci rashin daɗi.
Wannan gaskiya ne. Yaya, ka gode Allah da ya baka mata ta gari. Ga 'yarka Rumaisa, mutuniyar kirki ce yarinyar nan. Hatta shi kaka na tabbatar ba don sakalta shi da kai a baya ba, da a mutumin kirki zai taso.
Ai gashi nan yanzu halayensa suna fitowa. Alhaji, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron.
Kana ji ko? Idan kana so mu tsira duniya da lahira, lalle duk wanda yake bin mu haƙƙi daga 'yan ƙauye, 'yan birni, masu kaya, masu kayan gini, kowa da kowa akwai inda na sani, sai an biya kowa haƙƙinsa. Kaga barista, a kai koma ya za a yi, a biya kowa haƙƙinsa, ko da za mu rasa komai, ko da bashi za a biyo mu. Akwai kuɗaɗe da yawa da suke banki na. Ni kaɗai ne na san inda suke, zan fito da su gaba ɗaya. Ko da iya rigar mu za mu tsira da ita, a biya kowa haƙƙinsa. Ko da za mu rage ba ko 1,000.
Kakana, kakana, baka san talauci ba wallahi.
Amma na ji labarin yadda azabar Allah take.
Wayyo, kakana, da ka san talauci. Allahu akbar. Da yaron nan ya san talauci ba zai wannan, Allah ba zai wannan gangancin ba.
Yaya, ka bari a biya kuɗaɗen nan. Ka bari a biya jama'a hakkinsu. Barista, a je a ci gaba da abin da ya kamata.
Ikon Allah. Yanzu wai nan ne makwanci na. Na gode wa Allah da ya ban lafiya.
A kaka, nan ɗin ma kaka ina so ka sani ba wai makwanci ba ne na dindindin, shi ma makwanci ne na wucin gadi. Saboda dan ni ba zan iya zama da kai ba. Mahaifina shi kansa ya riga ya san cewa ba zan iya rayuwa da kai ɗaki ɗaya ba. Ka san da wannan a ranka. Kuma gadona ma ba yadda za a yi ka hau gadona ka kwanta. Tunda abba na shi ya ce ka zo ka kwanta, ni ba zan hana ka ba. Ba zan ki bin umarninsa ba. Amma dai wallahi baka isa ka hau gadon nan ba, sai dai ka kwanta a ƙasa. Shi ne kawai.
Ba matsala. Ba ni wannan guda ɗaya.
A ya za ka ɗau babban? Kamar ya kai da za a yi ma kake ne cin arziki kuma kawai ka zo ka ɗauki babba.
Nake in tambaye ka wani abu, Nura.
Ina sauraron ka.
Me yasa ba za ka iya yafe mana abubuwan da muka yi maka ba? Na ga daga cikin al'umma, cikin 'yan adam, dukkanin girman laifin da muka yi wa Ubangiji, inda muka tuba, Allah yana yafe mana. Kar ka zama mai riƙo, ko menene ya fara a ƙarshe da ni ɗan uwanka ne.
Kai, wallahi wallahi kaka, ba zan taɓa ɗaukan ka a matsayin ɗan uwa ba. Ni in ɗauke ka a matsayin ɗan uwa har abada wallahi. Ina so ka sani, kai ɗin nan lokacin da kuke da arziki ba irin wulaƙancin da baka mun ba, kala kala samfurin rashin mutunci sai da na kalla gunka. Ka wulaƙanta ni kaka, ka wulaƙanta ubana, ka wulaƙanta uwata. Kai kaka, kai da kanka ba fa wani ba ne bai ba. Kai kai da kanka ka ce mata ta fita wai ta bar muku gida, yau kuma kai kuma ga ka a gidanta kuma ɗakin ɗanta.
That was then. Yanzu ni ba irin na da ba ne.
To dama yanzu ya za ka zama kamar da? Daɗin ma fa kuɗi ne yake rinjayar ka. Kake duk wani wulaƙanci da rashin mutunci da kake wa mutane, yanzu kuma baka da ko sisi ko ƙwandala baka magani. Talaucin jikinka ma ya ishe ka yanzu. Wane rashin mutunci za ka yi wa mutane? In ban da ma mahaifina ma ba shi ma da riƙo ba. Ya za a yi da hannunka ka je ka sa kuɗinsa ma bai sa ba, ka ɗebo macizai ka kawo su gidan don ku wallahi macizai ne kai da mahaifinka. Wallahi macizai ne ku. Wai har abbanka wai baban ku yana cewa wai babana wai yaya. Saboda rashin mutunci. Wai yaya. Hawa kaka.
Nura.
Kaka.
Kalamanka fa sun yi girma. Ya kamata ka rage su ka kuma saisaita su. Tabbas magana ta gaskiya. Na shiryu. Domin da a ce wancan kakan ne, kai ka sani. Ba kai ba, babu wani ɗa da ya sai daga gayin irin waɗannan abubuwan da kake faɗi a yanzu kuma na shiru. Ina jin tsoron Allah a yanzu.
Ok. To yanzu ya za ka yi dama? Ba yadda za ka yi. Yanzu kana taɓa ɗan mutane duk rashin mutuncin wallahi kana yi kurkuku za a je a zuba ka. Wallahi.
Ba magana ce ta kuɗi ba. Shugaban ƙasa ma idan ya sauka ana iya kai shi kurkuku. Ko ina da kuɗi ko ba ni da kuɗi. Idan na so na rashin mutunci zan yi. A yanzu ma da ba ni da kuɗin shine zan yi wanda ake kira rashin mutunci. Amma ina jin tsoron Allah. Ko na fi kowa kuɗi, rayuwar da na yi a baya ba zan taɓa maimaita ta yanzu ba.
Kaka kenan. To kama gwada mana. Duk abin da zuciyarka take gwada ma ka yi. Allah ya baka sa'a.
Bismillah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Gobe kan ai akan ku ta tabbata tunda kun ganta ku.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
'Yan mata.
Ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hoto na nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah baby.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nuri Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nuru Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare.
Yanzu aka wannan ne ke ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalar, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone. Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data, sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa. Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan ai ko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Gidan sarauta.
Yawwa. Aha. Shigo, shigo. Shigo. Kulle. Very good, my daughter. Excellent. Baki taba burge ni irin na yau ba. Kai, kin ga yadda Mu'azzam Ya fara girmama ni tun daga yanzu. A dalilinki na samu wannan karamawar, aini kan alhamdulillahi. Yata, ai idan Mu'azzam ya zama sarki, mulki nawa ne. Sai abin da na ce da ke, ke ma kuma sai abin da kika ce da shi. Wai wai wai.
Baba kenan, Allah Ubangiji dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin. Kai, kin karanci makirci yan nan. Ai na lura da yanda kika kiɗima shi. Kin ga yaron nan ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ko kunya ta a matsayin na daji bai ji ba, sai wani kallon ki yake ne muke kallon soyayya. Ke kuma sai wani lankwasar da harshe kike kina mai kaza. A yaro duk ya gigice. Na ce alhamdulillahi, yaro ya tarko ya kama shi ɗan kaniyar ba. Wai wai wai.
Baba kenan, gaskiya baba kana sa ni nishaɗi. Ni amma ka san baba me? Ni fa gaskiya da gaske nake son sa. Wallahi har cikin zuciyata nake son sa.
To daman wa ya gaya maki ki so shi da wasa? Ai da gaske ne. Ai wannan business ɗin ba, ai business ba ƙarya ba ne. Wannan kasuwancin?
Allah ya taimake Yarima, muna taya ka murna ranka ya daɗe. Allah ya ja zamaninka, Allah ya ja zamanin Yarima mai jiran gadon garin Gusa, albarka sai ta Allah ta yi.
Takawa lafiya ɗa na gari mai biyayya ga iyayensa. Allah nuna mana ranar da za ka gaji mahaifinka, mu ne maka barka da zuwa Yarima.
Ikon Allah, Yarima ya zama Ciroma ya zama Yarima. Yarima ya zama hakimin daɓe.
Ko kuma an kori Yarima daga daɓe ba? Wannan ai kora ce da wayo.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ki. Wallahi ranki ya daɗe, na tsorata da kiran da kika yi min. Na kuma shigo na ga kamar kina cikin damuwa.
Zauna.
To, ranka shi daɗe, congratulations.
Abin da nake zargi ya tabbata kenan.
Ai ita ma abin da take tsammani kenan, ni nawa kawai confirmation ne kawai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kamata a ce in son samu ne ranar wanda ya kamata ta riƙa zuwa asibiti saboda a riƙa yi mata wasu 'yan gwaje-gwaje. Amma idan ranka shi daɗe yana so, sai a riƙa zuwa har gida ana duba ki. Idan har ya amince, amma dai abin da zai fi kyau shine a je asibitin saboda record ɗin.
Babu damuwa. Insha Allahu za mu je asibiti.
To na gode. To, sai dai kyanta a je babban asibitin da ke can Gusa.
Eh, babu komai, insha Allah can za mu je saboda ai a can likitocinmu suke.
To shikenan, ni na wuce.
Amma ya kamata a ce ai akwai goron albishir da zan baki. Me kike so in baki?
To, ni da za a yi wa kyauta, ni me zan ce ranka shi daɗe?
Kina da mota?
Mota? Ranka shi daɗe, ai ni ko taya bani da shi bare mota.
To ba komai, ki je ki jira a waje. Zan sa yaro na Abdul ya zo ya same ki.
Allah sarki ranka shi daɗe, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenka ranka shi daɗe, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ranki shi daɗe, a taya ni godiya.
Ba komai.
Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya raya abin da za ta haifa. Allah ya sa ɗan nan da ke cikin cikinta sarki ne.
Amin ya Allah.
To ke ba wani goron albishir da zaki bata naki?
Duka Abdul zai bata insha Allah ranka ya daɗe.
Ranki shi daɗe, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, na gode kuma insha Allahu wannan cikin ni zan riƙa kula da shi insha Allahu har Allah ya sauke ki lafiya a nan daɓe.
Na gode sosai, Dakta.
Mama, dan Allah wa ya kawo miki wannan labarin?
Tambaya ta kake ko tabbatar min da gaskiyan al'amari za ka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da gaske dai kana neman 'yar gidan Tafida da aure?
Ranki ya daɗe, wannan al'amarin fa kwata-kwata a cikin satin nan.
Da gaske ne kenan?
Ranar da aka naɗa ni yarima ta kawo wa mahaifinta Tafi da aika, a nan na ganta.
Ina jin ka.
Wallahi mama, yarinyar Allah ya mata baiwa ta kyau, ba zan ɓoye miki ba. Kyanta ne ya ɗauki hankalina, daga nan sai na nemi na ganta. Na fara magana da ita sai na ji kalamanta akwai nutsuwa da kuma hankali. Sai na nemi Tafi da ya rako ta wurina. Tabbas mama, ba zan miki ƙarya ba. Yanzu haka daga gurin da muka haɗu da ita nake lokacin da kika kira ni. Tana da kunya mama da kuma ƙasƙantar da kai. Kuma akwai ta da nutsuwa a zahiri da duk wani motsi da kalamanta.
A taƙaice dai ka kamu da santa.
Tabbas mama, idan ma ƙaddara ce ta haɗa mu, to gaskiya na kamu da son Badariya. Amma ranki ya daɗe, kin san halina, kuma kin san abin da zan yi da abin da ba zan yi ba. A shirye nake da idan kika ce na rabu da ita, zan rabu da ita insha Allah.
Wai wani irin zuciya ne kuke da shi Mu'azzam, da ba ku san daraja da martaba da Allah ya yi muku ba? A baya na amince ka kawo min Bintu, ka aura, na amince. Wanda ko da mahaifinku yana raye bai san bambanta ɗan talaka da basarake da ɗan mai kuɗi ba. Ko da yana raye ba zai hana ba, shi ya sa ni ma na amince muku na yadda ka auri Bintu. Amma a yanzu ba zan taɓa baka goyon baya ba Mu'azzam. So nake ka auri 'yar ɗaya daga cikin manyan sarakunan ƙasar nan. Yadda ko da ta shuka rashin mutunci, to da gidan nan da gidansu za ta cutar. Ba zai taɓa shafan mu mu kaɗai ba. Saboda ko me ta yi mana ba zai mana zafi ba, saboda ƙarfi da ƙarfe ne suka haɗu. Amma kaga babu abu mai ƙona rai irin yadda talaka zai maka rashin mutunci.
Allah ya taimake ki, ina neman afuwarki. Amma fa mama, na ga Badariya ya ce fa ga Tafida.
Waye Tafida? Na ce waye shi?
Aminin mahaifinmu ne, kuma ɗaya daga cikin na kusa da wannan fadar.
Kai ɗan sarki ne Mu'azzam, jikan sarki. Wai me yasa kuke barin soyayya ta riƙa wahalar da zuciyarku? Burina ne shine ka auri 'yar sarki, ko ka auri 'yar shugaban ƙasa, ko 'yar gwamna. Sai dai idan kai ma za ka yi min taurin kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya hana ni ranar da za ki umarce ni da wani abu in bijire miki. Ba na fatan wannan ranar.
Mu'azzam,
Na'am mama.
Allah ya maka albarka. Ba na son hana ka abin da ranka yake so. Amma ba zan so maciji ya sake saranka a rami ɗaya ba.
Na yi miki alƙawari mama, insha Allahu ba zan yi komai ba sai da yardarki.
Na gode da biyayyar da kake min Mu'azzam. Sai wani abu guda ɗaya Mu'azzam.
Na ji ki mama.
Ina so ka gargaɗi Tafida. Kada ya kuskura mai martaba ya ji wannan magana. Domin idan ya ji wannan magana sai ya fi ni jin ciwon abun.
Insha Allahu ranki ya daɗe.
Sannan idan ka duba daraja da mutunci irin na Fida marigayi, kai kanka ka san wannan Tafidan ba shi da ɗabi'un wancan masu kyau. Sannan kuma ita kanta uwar yarinya. Babu ma bincike. Kawai ka yi haƙuri Mu'azzam.
Insha Allah.
Hello? Kana ina ne? To ka zo ka same ni a ɓangare na cikin gidan sarki.
Akwai sabuwar matsala kenan.
To, kowace matsala ce Allah ta ta.
Amin ya rabbi.
Gidan sarauta.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka.
Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba.
Yawa, gashi na yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.
Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta.
Hoda ce dai ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
A to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Ja ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi.
Da mafarkin ki nake kwana barci. Gidan sarauta.
To, gashi. Takardun suna guza, in ya so gobe sai a baki.
Ai kuma ka gani ban iya mota ba.
Ba komai, sai a sa Jazuli ya kai miki ita har gida. Sannan Gimbiya Bintu ta ba da atamfofi guda 5 da leshishi guda 5 a baki. Sai a haɗa gaba ɗaya a kawo miki.
Allah sarki, Allahu akbar. Allah ya ji kan tsohon hakimin daɓe. Yanzu da bai mutu ba, da ba za a naɗa yarima ba. Har ni ma in zo in samu wannan alkhairin.
Gaskiya ne, amin ya Allah.
Alhamdulillah.
Binta ce? Hannun ku san da ƙoƙari Binta. Sannan Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka. Madalla. Sannu. Ka ci. Kaga wannan baiwa Allah? Wallahi ba ta da riƙo. Da tana da riƙo, wallahi wannan abun da ke rikin ma Allah ba za ta iya bari ci wani abu a gidan nan ba. Babu irin wulakancin da ba su gani ba da irin zagin da bai musu ba daga ita har shi wannan ɗan naka da ƙanwasa, me take suna ne, Marariya ne ko me?
Sadiya.
Sadi, Halimatu Sadiya. Ai mai sunan hajiya ne ma nake ko?
Kakar mu ba?
Eh, ƙwarai ƙwarai haka ne. Wallahi. Kai. Dan Allah dan Allah. Alhaji Sanusi.
Ina jin ka.
Kai haƙuri, ka yafe ni. Ka gafarta, ka gafarce ni. Dan Allah. Abin nan ya wuce.
Yaya? Abin nan fa ya riga ya wuce.
Kuma na ji daɗi da kai da cewa za a biya kowa haƙƙinsa. Saboda idan baka biya haƙƙin mutane ba, to ba za ka ji daɗi ba. Kuma ba abin da yake hana ɗan adam shiga aljanna ba irin haƙƙin mutum.
Gaskiya ne. Ma talauci ne ba shi da daɗi, Sanusi.
To dama wa yake son talauci? Hmm? Yanzu nan fa idan Allah ya nufa sai ka samu abin da ka rasa a baya ninkin ba ninkin. Babu ruwan Allah, saboda shi Allah dama kun fa ya kunni.
Kai. Ai idan dukiya ta tafi ta tafi kenan, Sanusi. A ce dawo da wannan dukiya. Ina ni ba ma sa rai ba. Ai irin mu hora mu Allah yake. Allah kuwa. A ce a dawo mana da dukiyar? Ina. Dukiya in ta tafi ai ta tafi kenan, Sanusi. Ai samu a ce irin wannan dukiya ta dawo kai ai mafarki ne. Ai irin mu, Sanusi, ai hora mu Allah yake. Kama samu Allah ya yafe maka abin da ka yi a baya. Shi kansa ai arziki ne. Amma Allah na tuba kai na fi wulaƙanci fa. Alƙur'an na yi wulaƙanci.
To yanzu yayi me na taso da cewa kai wulaƙanci?
Na yi shiru.
Kai fa kake cewa kai a yafe ma ma yafi.
Na yi shiru.
Ha.
Insha Allahu, saboda yanayin tsadar rayuwa da ake ciki, za mu saya buhun masara buhu 100,000, mu sai shinkafa shi ma buhu 100,000, sai mu saya gero 50,000, mu sai dawa 20,000, mu sai wake shi ma kamar 20,000. Mu tabbatar da cewa mun raba shi a kowane gida da ke cikin wannan gari namu na Daɓe.
Godiya muke. Godiya muke.
Mun gode.
Godiya muke.
Allah ƙara arziki.
Godiya muke.
Allah Ubangiji ya bar mana kai hakimi.
Allah ja zamani.
Godiya.
Allah ja zamani.
Sa'an nan kuma idan damuna ta tsaya, za mu saya taki mu rarraba ma kowa da kowa, duk wanda yake da gona a cikin wannan gari, hatta kuma sauran garuruwan da suke ƙarƙashinmu, saboda kowa ya noma abin da zai ci a gidansa.
Godiya muke.
Godiya muke.
Allah ja zamani.
Allah ji kan mahaifa. Allah ƙara arziki.
Ka daɗe, ina sauraron ka.
Tafida. Shikenan komai ya rushe.
Eh?
Allah ya yi ba zan auri Badariya ba. Allah ya yi ba zan haɗa jini da danginka ba.
Ranka ya daɗe, wallahi sai ka aure ta. Wallahi sai ka aure ta. Au, Allah na tuba. Subhanallahi. Me yake faruwa ne? Ranka ya daɗe.
Kai haƙuri Tafida. Amma dai gaskiya baka da sirri. Kuma wannan rashin sirrin naka shine ya rusa komai. Mun yi magana da kai, na san babu wanda ya san maganar da muka yi sai kai sai kuma Badariya. Saboda haka to mama ta samu labari. Kuma ta ce min dole sai na rabu da ita. Kaga kuma sanda nake wa Badariya bai yi girman da zan saba wa iyayena ba.
Ranka ya daɗe, don girman Allah ka gaya mu me ya faru? Ta ina wannan labari ya ɓullo?
Kai ka san ta yaya. Ni dai ban yi maganar da kowa ba. Duk yadda aka yi maganar ta wajenka ta fito, ko Badariya ko kuma mamanta. To mama ta samu labari. Ta ce kuma dole sai na bar wannan yarinyar, sai na rabu da ita.
Shikenan ta kashe ni. Na san ita ce ma, wallahi ita ce ranka ya daɗe.
Ita ce wace ce?
Ranka ya daɗe, Kyauta.
Wace ce Kyauta?
Ranka ya daɗe, matata ce ta biyu, kishiyar Gwamma, uwar Badariya. Lokacin da zan tafi da Badariya wajenka, tana zaune a tsakar gida akan kujera. To ina jin bayan na fita Gwamma ta labarta mata ta san komai.
Koma dai yaya ne, ta rusa komai.
Tafiya yanzu aka fara. Badariya taka ce. Ranka ya daɗe, Badariya taka ce. Har abadan abada. Zan dawo da bayani. Zan dawo da bayani.
Ranka ya daɗe, kai mai kyauta ne, kuma ba irin kyaututtukan da muka saba ganin kayi ba. Amma wannan na ga ya bambanta da irin kyautukan da ka saba yi. Kana farin ciki, kana jin daɗi.
To Abdul, me baƙo a cikin wannan abun? Me kuma abun magana a kai?
To ai ranka ya daɗe, mun ga kayi manya-manyan kyaututtuka da suka fi wannan. Amma yau kayi shi kana farin ciki, kana murna, kana jin daɗi, kana ba da kyauta.
Wallahi ni kaina abin yana burge ni sosai.
Ni kyautar motar da zannuwan da aka yi wa likitan ne ya fi bani mamaki. Daga zuwa allura?
Ya isa haka. Na fahimci dai kamar dukkan ku kuna so ku zaulaye ni ne. Kamar kun fahimci abin da yake faruwa, kuna so ne ku ji daga bakina ko?
Ranka ya daɗe, ai maji daɗi shi ya fara zargin lalle lalle akwai ƙaruwa.
A'a, a'a, kar ka mun sharri. Kar ka mun sharri.
To, tunda haka ne dai ku ne mutanena, kuma babu wani abu da nake ɓoye muku na sirrina. Abin da kuke zargi haka ne.
Allahu Akbar.
Bintu ta samu ƙaruwar juna biyu.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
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 Allah ka sauki Gimbiya Bintu lafiya.
Amin ya Allah.
Lallai ranka ya daɗe, wannan abu ne da dole ya saka farin ciki da annashuwa a yau.
Kuma ina kyautata zaton cewa insha Allahu an samu mai girma Sarki Idrisu ɗan Abdullah na biyu.
Allah ya nuna mana babanmu mai martaba Sarki Idrisu.
Amin.
Ni dai ranka daɗe ina so na zama maji daɗinsa tunda kai ma ga naka.
Ranka ya daɗe, ni kuma sallamansa nake so na zama saboda ɗana ya taso ya gaje ni.
To shikenan dai sai mu fatan Allah subhanahu wata'ala ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Akwai labari. Labaran kuma har guda biyu. Na farko, Abdul Maji Daɗi zai auri Halima ƙawar Bintu. To ga babban kuma, Bintu tana da juna biyu.
Baraya! Me ka ce?
Na ce miki Bintu tana da juna biyu.
Lallai ka zo da babban labari.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci Za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, na so a ce ka fahimta, ita wane ke farauta.
Cikin gidan sarauta da kai